Misali, a wata baiwar Allah ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ta aika masa, ya Rasulullahi, mijina ya yi tafiya. Wata ruwayan aka ce ya tafi wurin jihadi ne, wata ruwayan aka ce a ya je bukatuwarsa ne na yau da kullum. Mijina ya tafiya ya Rasulullahi, amma ya bani sharaɗin cewa kada in fita ko ina har sai ya dawo. Ga kuma mahaifina bai da lafiya, kuma suna su shi da matashi suna sama ne kamar yadda muke yanzu nan sama, su kuma iyayen nata kuma suna ƙasa.
Oh, gida ɗaya ne.
Kaga ba nesa ba ne, gida ɗaya ne kawai, wannan na sama wannan na ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki yi haƙuri, ki ba abin da mijinki ya gaya miki. Mahaifinta ne bai da lafiya, point ɗin kenan. Kalli alaƙar tsakanin ɗa da mahaifi. Amma saboda sanin wace ce ita a matsayin matar aure, ta nemi izinin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki haƙuri, ki bi umarnin mijinki. Bayan kwana biyu ta sake aikawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mahaifina ya rasu, ga kuma har yanzu mijina bai dawo, ga alƙawarin da muka yi da shi, ga umarnin da ya bani. Annabi ya ƙara ce mata ki haƙuri, ki bi umarnin mijinki, kar ki je wurin janaza din. Shikenan ta haƙura. Me yasa? Ta san ita matar aure ce, kuma aljannanta yana ƙarƙashin mijinta. Ta yi imani da wannan, ba ta shakka. So da haka da mijinta ya dawo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita da shi duka su zo su same shi. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce Allah ya ce a faɗa muku cewa da kai da ita da matar da shi marigayi babanta kenan, duka Allah madaukakin sarki ya gafarta muku.
Allahu akbar.
Kaga wannan ya faru ne saboda ita ta san kanta a matsayin matar aure. Da bata san kanta wace ce ita a matsayin matar aure ba, za ta ce wane mutum, mahaifina bai da lafiya a ce wani kar in je, mahaifina ya rasu a ce kar in je, to me ake nufi da ni? Amma sanin kanta kaga sai yasa ta yi wannan. To shine exactly ko da shugabancin ne.
To wannan a gaba na auren shi ma na san duk kusan bayanai yanzu na ga kusan mun samu gaɓoɓi da za a ce an ji yayyanke wasu bidiyo wanda saƙonnin ya isa kai tsaye ga al'umma.
Na'am. Na'am.
Wannan na magana in ka duba yanzu yadda muke zamantakewar mu, Allah kaɗai ne ya san iyakar adadi na auraraki da suke mutuwa sakamako na irin wannan miji ya ba da umarnin da bai saba umarnin Allah ba.
Na'am.
Mace ita ta ga ita ba za ta iya haƙura ba. Ni na san akwai auren da ya mutu biki ne ma za a fita. Irin wannan ma za a ci to ai malam guda ɗaya ka ambata, ai yanzu za a kawo maka adadi ba adadi.
Na'am.
Cewar ai aure ba a sai akan wanda ya mutu ba akan fita biki. Mace ta ce ita za ana biki gidansu, ita sai ta je ko za bikin ƙawarta ko bikin wane ne. Ta bakin wani program da muka yi sai wani malami ce, shi ma malam abokin ku ne, malam kai Yakubu, ya ce ya idan murnar wasu da farin ciki tanya farin ciki ga wasu ke zaki bata naki farin ciki.
Na'am.
Ba sai ko malam kana gane ba.
Wani abin kalla ne ƙwarai da gaske.
Yau ya saboda zaki je ki tanya wata murna.
Domin shi ma ya tabbata ba a san kai ba.
Yau wato zaki je murnar bikin haka wani ya zo babban mutum ne ba.
Na'am.
Ya ce mata shi a kar ta fita. Sai yan uwanta ko ƙauna uwa ko ba sai ta zo, su yan dangi ne. Ya ana sha'ani kaza ka ta ja matar ta yarsu kenan ta tafi ita gidan biki.
Na'am. Na'am.
Shi kuma ya aika mata takarda a gidan biki.
La hawla wala.
Auren da ya mutu kenan. So yana da kyau lalle mata su lura da wannan bayani da malam ya kawo, kada ya zamanto wurin farin cikin tanya wani farin ciki ko wasu farin ciki ke ki rasa naki farin ciki daga baya.
Gaskiya ne.
Mata na fada cikin wannan malam ƙwarai da gaske. To ina ganin malam muna iya mu ci gaba.
Na'am.
Eh.
To alhamdulillah.
In kuma akwai abin da kake ganin yalo ya kamata ka lura, amma dai kusan dama in ƙara haskaka wannan bayanin da ka kwatanta akan wannan hadisi, cewa kaga da ta yi biyayya ga umarnin mijinta, ta kai ƙarar damuwarta ga Annabi Muhammad sallallahu sai kuma duk ta yi biyayya gare su gaba ɗaya, da ƙarshe ta samu rahama Allah da gafara, mijinta ya samu, mahaifinta da bata je ta duba ba, bata kuma je ta gan shi ta yi ta'aziyya ba, duk gaba ɗaya Allah ya sa su a gidan aljanna.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Na'am.
Kaga wannan ba karamar riba bace.
Na'am.
Ki san cewa to idan kin yi biyayya ga mijinki, sakamakon wannan biyayya ga abin da zai zaki samu, in dai biyayya ba ta samu umarnin Allah ba. To dama abin da nake magana akai din kenan. To malam za mu iya ci gaba insha
To alhamdulillah muna iya ci gaba din, sai dai tunda har mun faɗi mata, kar mijin shi ya ɗauka shi kuma wani sarki ne wanda da abin da ya faɗi dole a bi.
Na'am. Na'am.
Shi ma dole ya ji tsoron Allah.
To.
Yawwa, dole ya ji tsoron Allah domin shi ma shugabanci ne. Ya san kanshi a matsayin miji din. Eh, bari mu dan ba da dan shi ma kisa kankanuwa wadda za ta sa haka sai mu dora din.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dukanmu da shi muke koyi.
Na'am. Na'am.
Dukkan abin da kake so, ko a insaniya ce, ko da ka ce kai ba musulmi ba ne, marubuta da yawa cikin Turawa sun yi rubutu akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ko da ka ce kai ba musulmi ba ne, tunda muna magana kan mutuntaka ne, to zaka iya koyi da wannan. Matan shi sun masa abin da yake ba daidai ba.
Shi manzon Allah.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce to ya kaurace musu, ba zai sake kula su ba sai an yi kwana 30. Sai kwana 29 sai ya zo. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha, sai ta ce masa, "Ah, to ba ka ce babu ruwanmu da kai ba sai an yi wata ɗaya?" Wata ɗaya ce, ba kwana 30 ba, afwan, wata ɗaya. Ba ka ce babu ruwanka da mu ba sai an yi wata ɗaya? To gashi ka zo ai yau 29, kwana 29, sai ka bari sai gobe sannan ka dawo. Annabi sai ya mata dariya. Sai ya ce mata, ai a shar'ance wata yakan yi kwana 30, yakan yi kwana 29. So wannan mai kwana 29 ne, shi yasa na dawo. To a matsayin shi fa na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma ya ɗauki wannan irin yanayin tarba da sai da suna Aisha ta masa. To darasin a nan wurin shine, kar dan matarka ta maka wani abu kace zaka fusato, domin wannan in a zamanin mun nan ne ai abun fusatowa ne.
Ba kaɗan ba.
To yadda aka faɗi natan nan, ta gane kanta a matsayin ita matar aure ce, ta san wace ce ita. To kai ma miji ya kamata ka san kanka, kai miji ne, ka san wane ne Kai shugaba ne.
Kai shugaba ne.
Shugaba ko an san shi da haƙuri da iya tafiyar da al'amura ne bisa tsari yadda za a zauna lafiya. Na'am.